Masu kallo, barkanmu da haka. Sunana Bello Ibrahim Bello daga MDC Studios and Craft a cikin shirinmu na Goron Juma'a. A yau za mu yi ƙididdiga ne akan tsakanin mace mai sanya hijabi da kuma mai yawan sanya gyale, wacce tafi saurin auruwa da wuri. Sai ku biyo mu don ganin ya za ta kaya. Tsakanin mace mai sanya hijabi da kuma mai yawan fama da gyale, so wanne tafi auruwa da wuri?
To, da farko sunana Comrade Faiz Alat Rabiu, I'm Department of Social Development. So gaskiya a nawa fahimtan da kuma na perception ɗin gani kenan ba, gaskiya mace mai sa hijabi ta fi nuna kamala in har dai za ka bi koyarwar sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka bi character ɗin da ya lissafa guda huɗu. A taƙaice dan kawo guda biyu, an ce a samo mai asali mai kuma addini. So kuma Allah a Annabi ya ba da shawara a nema mai addini. So gaskiya in ka nema mai addini, to watan da although dai gaskiya waɗanda suke sa hijabi an fi characterizing ɗinsu a matsayin masu addini gaskiya. So ni a tunanina mai sa hijabi za ta fi saurin auruwa.
Tsakanin mace mai sanya hijabi da kuma mai sanya gyale, wacce tafi auruwa da wuri?
Eh to, gaskiya shi hijabi ai sutura ce, kuma in za mu faɗa ma kanmu gaskiya, mace da take sa hijabi ta fi mutunci a ko'ina, kuma ba namijin da zai ga mace mai sanya hijabi kamilalla ya je auri wacce take barin jikinta a buɗe. Hijabi ya fi mutunci. Alal misali, ko sweet ka je ka siya a shago, idan ka ga wanda yake buɗe zaka ga kuda sun fi bi, amma wanda yake a rufe zaka ga kuda ba sa bi, saboda me? Abu mai daraja ana killace shi ne. So gaskiya saka mace mai mutunci shine ta saka hijabi, kuma maza masu mutunci ne za su zo gurinta. Maza marasa mutunci za su dinga bin matan da suke barin jikinsu a buɗe ne.
To, tsakanin mace mai sanya hijabi da kuma wanda take yawaita sa gyale, wacce tafi auruwa da wuri?
To, ai an aka yi magana aure wani abu ne na lokaci ne. So amma dai shi kamar sa hijabin cikan kamala ne, musamman ga al'adarmu na nan ƙasan Hausa. So amma dai kawai shi aure lokaci ne, kuma duk abin da yake faruwa ko kuma abu yana tafiya da niyya ne ko kuma abin da ke zuciyar mutum, ba wai ko sa gyale ko shi ne yake sa a ce ko ba za ta aure ba. Ni ina ganin ana wa tunanin kenan.
To, tsakanin mace mai sanya hijabi da kuma wanda ba ta saka hijabi, amma ana take amfani da gyale, to wanne tafi saurin auruwa kenan?
To gaskiya ni dai a gani na kamar mace mai sa hijabi ta fi saurin auruwa.
To me dalili?
Saboda yanayin shiganta, wani yana duba yanayin kamalanta da shiganta, wannan shi zai jawo hankalin shi gare ta. Dalili kenan.
To, tsakanin mace mai sanya hijabi da kuma mai sanya gyale, wanne tafi auruwa?
Gaskiya mai sanya gyale.
To menene ya sa ka ce haka?
Abin dalilin da ya sa na ce haka, saboda ni gaskiya ni in dinga ganin mace mai gyale ni ya fi mun, saboda ni na ganta kawai da na ganta na san cewa wannan ni kalan aure ta ce. Amma kuma mace gabaki ɗaya ta bi ta wani je ta lullaɓe kanta kan ai kai ma ka san dai ba bayani gaskiya.
To, tsakanin mace mai sanya hijabi da kuma wanda take sa gyale, wacce tafi auruwa da wuri?
Gaskiya ni a nawa basira ina ganin, ni dai a nawa basira ne dai ina ganin ba daga komai dai daga zuciya ne. Ba zai a ce wai mutum mai sa hijabi da wacce ke sa gyale ba, kowa kowa dai da irin zuciyarsa. Amma ni ina ganin ni ban iya Hausa ba.
Duk ba wani abu ba ne ko? To masu kallo, kun dai ji yanda ra'ayoyin mutane suka bambanta akan mai sa gyale da kuma mai sa hijabi. Sai ku biyo mu wani sati a cikin shirinmu da Goron Juma'a don ganin me za mu zo muku da shi. Sunana Bello Ibrahim Bello daga MDC Studios nake ce da ku a huta lafiya.